Ya ku uwa masu girma, kutubar mu ta yau tana ɗauke ne da saƙo mai ratsa zukata da kuma kira ga junanmu zuwa ga taimakekeniya da musulunci aka san musulunci da shi, musuluncin kuma ke kwadaitar da musulmai da yinsa. Muna ƙara mika alhininmu da ta'aziyyanmu da ‘yan uwanmu na Maiduguri bisa ga abin da ya faru a satin da ya wuce, wanda aya ce daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki. A irin wannan yanayi, duk wanda ya kalli yadda ruwan ya fita ya shiga garin ya cika cika na tashin hankali, dole dan adam ya wa kansa wa'azi ya kuma ɗauki izina daga cikin abin da ya faru a garin Maiduguri. Rayuwa ba ta yiwuwa sai tare da ruwa. Rayuwan ba ta yiwuwa sai tare da ruwa. Ba dan adam da zai iya bugun ƙirji ya ce zai iya rayuwa ba tare da neman ruwa ba, bai yiwuwa. Haka nan kuma yawan ruwa sai ya zame ma dan adam wani ibtila'i da tashin hankali. A bisa da kididdigar da ya fito a jiya, waɗanda ake zakulo gawawwakinsu da ake iya gani a yanzu sun haura 2,000 da wani abu, sun haura 2,000. Mutum na cikin gidansa a kwance da shi da iyalansa, an yi bankwana sai da safe, sai da safe, kwatam sai da a waye gari ga ruwa ya mamaye ko'ina. Mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, hakikanin jin tsoronsa. A kwanakin baya muke ta roƙon Allah madaukakin sarki kada ya jarrabe mu da fari. Muna ta roƙonsa ya mana ruwan sama masu albarka. Ga yanan kusan a ko'ina, alhamdulillahi, ana ta samun ruwan sama masu albarka. Haka nan kuma shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala gwani a cikin ayyukansa yake jarabtan mu a waɗansu wajaje. Yawan ruwa da ya cika dam a can Maiduguri, har kuma yanzu ana cewa mutanen Kamaru su ma za su dan buɗe Lagdo Dam ne ake ce mashi ko? Lagdo ko? Su ma za su buɗe nasu, wanda ana jan hankalin waɗanda suke wato a wannan yankin har zuwa Benue, har zuwa ina can Bayelsa, su ma ana ta cewa wayanda ke cikin menene magudanan ruwa kowa ya san inda yi. Haka nan ma a lokacin da masu hasashen yanayi ke bayarwa, jihohi kamar Gombe da waɗansu ire-iren haka Su shiga yanayi na tattali da neman matsuguni da ya dace. Muna roƙon Allah madaukakin sarki kada ya kara jarraba mu da abin da muka gani a Maiduguri, domin al'amari ne na tashin hankali. Duk mai imani dole zuciyarsa ta kaɗu bisa ga abin da ya a Maiduguri. A jiya jiyan an ce akwai wani bridge, ana ce mai bridge na Lagos Street ne ko, wanda a jiya ya yanke, jiya ne ko shekaran jiya kenan. Idan kana can gefen, ba yadda za a yi kai ka tsallako zuwa nan, wanda ke nan ba zai iya tsallakawa zuwa can ba. Kaga har yanzu ana cikin tashin hankali. Allah ya saka wa Malam Adam da alkhairi. Yanzu ne lokacin nuna yan'uwantaka, yanzu ne lokacin yi wa Allah madaukakin sarki godiya. Kai inda kake nan da abun bai cin maka ba, ba wani dubaranka ko wayonka ba ne. Wa'yancan kuma da abin ya same su, ba rashin dubaransu ba ne ya sanya Allah ya jarrabe su da hakan. Addinin mu addini ne na taimakekeniya. Da kowa a cikinmu, kowane magidanci ya ce zai fidda kaya guda ɗaya, iyalansa gaba ɗaya kowa ya fidda kaya guda ɗai-ɗai, ya kuma kara da naira 50, naira 100, 1,000, 2,000. Wannan kawai don godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda an fara tattarawa kusan mafiya yawa masallatai. Mu ma nan mun ba da sanarwar karba ire-iren waɗannan kayayyakin, wanda gwamnatin Maiduguri ma tana cewa in an tattara waɗannan kayayyakin, Borno Express ake cewa ko? Borno Express, za a iya cin musu a garejinsu, a rubuta kororo, a yi rajistari, wannan kayan tallafi ne ga abin da ya faru a Maiduguri. Wanda idan ana tunanin yanayin da muka sami kawunan mu a ciki na tsadan zirga-zirga, ga hanyoyi nan, kar mu bari shaitan ya sami galaba a kanmu. Duk abin da ka taimaka ma wani da shi, amfanin nakan ne, ba nashin shi kadai ba. Wanda ka bayar shine naka. Kamar yadda kusan sati 2 da suka wuce, ɗaya daga cikin malamanmu yake mana nuni a nan masallacin, Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, Allah ya kara wa rayuwa albarka, yake cewa abin da ka bayar na sadaka ba a barinsa a baya, tura shi gaba ake yi don ka mora. Domin idan ka bari a baya, ka tara, ka tara, ka tara, ka ijiye, da zaran ka tafi ba nakan bane ba kuma. Ba nakan bane, na su wane ne? Na magada da ba lalle bane su ma tuna da kai a yayin da suke rabon. Allah Allah ma ake yi a yi sauri a gaggauta rabon, kowa ya bugi, mai buga can ya yi can, wancan ya yi can, wancan ya yi can. Nakan da ka bayar da kanka shine fa wanda kake da tabbacin shine naka, kuma dole ka tura shi gaba, ba a barinsa a baya. Shi yasa muke kira da murya babba cewa ‘yan uwa na Maiduguri, bisa ga abin da ya same su na flood, bisa ga abin da ya same su da kowa yana sane, kuma muna ji kamar da mu ne abun ya faru, suna bukatar agajinmu, suna bukatar taimakonmu. Gidaje sun rushe, Gidaje sun rushe, magudanan ruwan ko'ina a cike, tashoshi na mota ne, na ina ne, na komai, ba abin da mutum yake iya gani sai ruwa kawai. Kaga mutum yana amanne a jikin pole na wuta, yana can sama, ar menene aro, don ba daman ya sauko kasa, kasan nan ruwa ne. Kana ganin wato roof na gidaje kawai za ka kake gani. Ina waɗanda ke da waɗannan gidajen? Kaddara a ce kai ne wannan abin yanzu ya faru gare ka, yaya za ka yi? Iyaye ba mai maganan ɗa, yara ba ta iyaye suke ba, kowa tun a nan duniya ana nafsi menene nafsi. Yau mai yafirul mar'u menene, kamar tashin kiyama karama. Yaushe Maiduguri suka fito daga yaƙin Boko Haram? A yaushe suka samu fita kuɓuta daga gobara can da can? Sai ga wannan kuma. Idan za mu je ga hadisin manzala sallam, wanda Allah yake so shine yake tsanantawa menene jarrabawa. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Shi yasa duk dan adam da baya shigan matsatsi da jarrabawa, ya wato ya tuhumaci imaninsa, domin hatta annabawan Allah madaukakin sarki sai da Allah ya jarrabe su. Yan uwanmu na Maiduguri, muna tare da su a cikin yanayin da suka sami kawunansu, kamar yadda muke roƙon Allah madaukakin sarki ya karfafe su, ya sa su ci wannan jarrabawan. Jarrabawa ce da ba su suka zabi ga yadda Allah zai jarrabe su ba, ga lokacin da Allah zai jarrabe su ba. Domin daga cikin hikimomi na Allah, ba mutum ke zaɓen sentan da za a yi mai jarrabawa ba, balle ya zabi a wani irin yanayi za a jarrabe shi a kai ba. Jarrabawa na Allah madaukakin sarki in ya zo, shi ne yake determining lokaci, shi ke determining a ina, shi ke determining a ta yaya. Muna roƙon Allah ya sa su ci jarrabawan nan, kuma mu kyautata ayyukanmu, mu kyautata zantuttukanmu. Kamar yadda kuma ba za mu kawo da kai ba daga yin tsokaci game da aiwatar da abin da ya dace, musamman agencies na gwamnatoci. A wannan ibtila'i ya kara fito mana da cewa mafiya yawan suna da rauni, suna da rauni. A ce a wannan lokacin da irin wannan ibtila'i, kwale-kwale, bayan a ƙasashen duniya kuma ana ta wannan hasashen kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, babu helikoptoci, babu, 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 babu. Ga kuɗaɗe nan kuma da ake warewa game da ire-iren waɗannan abubuwan. Dole ne most agencies na gwamnatocin da suke da alaka da ire-iren waɗannan ababen, wallahi su ji tsoron Allah madaukakin sarki, su kuma ringa yin abin da yake daidai. Haka nan kuma mu da muke mazaunan garuruwan, Idan ka tafi ka ga inda wani ya je ya yi gini, kamar a nan Abuja, magudanan ruwan, idan ka je kayyukan sai ka ga masu unguwannin ne ma suke yanka filayen su sai da mutum kuma ya saya da kudinsa, ya yi gini kuma a ciki. Ya kuma tabbatar idan har aka yi ruwan sama masu yawa, aka samu ambaliyar ruwa, gidan nan zai tafi. Amma ka ga dan adam don yana so shi ma dai a ce mazaunin Abuja ne, dole sai ya sayi ire-iren waɗannan wajajen. Mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Wala tulqu bi aydikum ila me? Ila tahluka. Wa ahsinu, mu kyautata ma kawunan mu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya a cikin wannan sayun ɗin, musamman a Maiduguri, Allah ya karɓi shahadarsu. Wa'inda kuma suka bari a baya da har yanzu suke raye, Allah ya wa rayuwar albarka. Lallai sun tafi a matsayin shahidai, domin manzo Allah sallallahu alaihi a cikin hadisi da Abu Hurairah ya ruwai aka karbo daga gare shi, da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, yake cewa mutanen da suka yi shahada iri biyar ne, ba wai kuma iyakan su kenan ba, amma a wannan hadisin manzo Allah sallallahu ya zayyana mutane biyar. Yace al-mas'ul, wanda ya tafi, wato mutuwa ta riske shi a dalilin annoba, kamar lokacin corona, wa'anda suka tafi a dalilin corona misali shahidai ne. Wal mabtun, wa'anda dalilin cikawarsu, barin su duniya, ciwon ciki ko wani abu mai kama da haka, shahidai ne. Wal ghariqu, wa'anda dalilin barin su duniya ambaliyar ruwa irin wannan, kamar yadda muka faɗa yanzu, gawawwakin a yanzu a jiya ɗin dai da aka samu aka zakulo, ko wa'anda aka gansu kan ruwa sun fi 2,000. Wa'annan gabaki ɗaya a bisa ga zancen manzala sallam shahidai ne. Kaga a ce mutum ya tafi a irin wannan yanayin, madalla da irin wannan tafiyan. Ni da kai in yanzu mu ne abun tausayi, a ta yaya za mu kare? Wa sahibul hadam, wanda gini ya rushe a kansa, misali a ce gini ne ya rushe a kan mutum, amma bari mu yi istisna'i, ba irin wa'annan gine-ginen da injiniyoyinmu don tsabagen cin hanci ake compromising ba. Domin idan an yi compromising in gini tun farko, to an yi ganganci. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya saka mana gabaki ɗaya, ya saka muku gabaki ɗaya, da har Allah ya ba da iko kuka tsaya tsayin daka hatta ginin masallacin nan kuka sayo aka yi ginin nan da kwari da karfinsa. Yasa lokacin da bomb ɗin ya tashi, ba ana sallah bana cikin nan masallacin na ta girgiza. Sallan la'asar za a yi, ina ladan? Ladan na nan ko? Ko sallan la'asar ko ya gigice. Ga nan dai na ganin an yi kama ko lokacin ko? Ana nafila, ana jiran za a fara sallah. Hatta iyalanmu da suke cikin gida haka suka fito ba shiri, mutuwa wasa. Allah ya sa mu cika da imani. Wa shahid fi sabilillah, da kuma wanda ya mutu wajen ɗaukaka addinin Allah madaukakin sarki. Ya ku yawa masu girma, kamar yadda nake ta kara nanatawa, kutubar mu Na kiran mu ga taimako, wato tura mika hannun taimako ma 'yan uwanmu na Maiduguri. Ko da a yanzu ba ka da komai a jikinka, ka ɗauki alkawali akwai abin da za ka bayar. Cikin rigunan naka guda 10 da kake da shi, tsakaninka da Allah tura guda uku, guda biyar, raba su biyu, tura can. Kaje idan har Allah bai ma budin da za ka sami linkin ba linki abin da ya fi haka ba. Abin da ya rage cikin aljuhunka a yanzu, kar ka tafi, zuba su da niyyar taimako ma 'yan uwanmu na Maiduguri. Ga ciyaman nan zaune, mu a nan ba za mu ɗauke shi a madadin gudunmawa na masallacin ne kai ka bayar ba ga baki ɗaya. Duk abin da kuka bayar a yau da nufin turawa Maiduguri, insha Allahul Karim, insha Allahul Karim, za a sadar da su gare su. Duk abin da mutum yake da shi, kake da iko a kansa gwargwado, bayar. Wannan da ka bayar shine naka. Lokaci ne da za mu nuna mu haɗa hannu tare wajen taimakawa 'yan uwanmu na Maiduguri, suna cikin tsananin buƙatar agajinmu. Ana ta tutura, wanne ce 1 billion, wanne ce 1 kaza, wanne ce 1 kaza. Ba abin da suke buƙata a yanzu fiye da abinci. Domin abinci, in har Allah ya sa mutum ya fi ƙarfi abinci mai lafiya, to kusan cututtuka dai da za a iya cewa ga yana cututtuka na kasan in akwai yunwa, ba wani irin cututtuka da ba zai iya samun mutum ba. Abinci da abin sha, abin da kuma masana suke a tashe, kar Allah madaukakin sarki ya jarrabe mu da shi na alluba, cututtuka daban-daban da ake tsoron na iya faruwa da 'yan uwanmu na Maiduguri. Ya Allah madaukakin sarki, ka yi mana kariya daga gare su. Ya Allah madaukakin sarki, ka yi mana kariya daga gare su. Maganan kolera ne, maganan wane ne, maganan wane ne, maganan wane ne. Ya Allah madaukakin sarki, ka kare mu, ka kare 'yan uwanmu daga kullowa waɗannan cututtukan gabaki ɗaya. Waɗanda kuma muke iya gani a yanzu sun bayyana, ya Allah, ka yi mana maganin su. Ya Allah, ka yi mana maganin su. Ya Allah, ka yi mana maganin su. Ya Allah madaukakin sarki, ka sa mu da baka jarraba wannan bai kara so gare mu ba, taimake mu da zuciyar taimaka ma 'yan uwanmu na Maiduguri. A dalilin haka ya zama mana kariya daga fuskantar abin da su suka fuskanta a yanayi na yanzu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.